Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato gidan al'umma, wato Gajimare TV, gidan asrarai mujarrabai. To alhamdulillahi, yau ma mun kawo muku wani sirri, wata fa'ida mai albarka, wadda ga duk wanda ya same ta zai yi mana addu'a kuma zai bugo zai turo ma kati. Eh, insha Allah, saboda ingancinta da kuma jin daɗin da yayi da ya same ta. Da haka wannan abubuwa ne da ake bayarwa a online, domin wato 'yan uwa sauƙaƙa musu wurin wato transportation ɗin da mutum zai zo inda muke ko makamancin haka. Shi sa hakan bai bata hana ko mutum ya bugo waya kuma ya godiya da kuma abin da ya kamata ba. To da haka alhamdulillah, dan uwa, kai baƙo ne cikin wannan channel, to da haka kai mana subscribing, kai mana liking a cikin bidiyon mu. Wannan shine ladan sirrin da kake ji da kake sauraro. Sannan kai mana share ga 'yan uwa domin su ma 'yan uwa musulmai su amfana da inda suke a faɗin duniya. Saboda shi wani abin alkhairin in ka sani wani kuma bai sani ba. Sannan kai ka samu wani ma bai samu ba. To haka abin yake. To masha Allah. Da haka ɗan uwa, bayan haka, wanda yake buƙatar wannan sirri to sai bi ni sau da ƙafa, sannan a hankali insha Allah zan bashi sirrin baki ɗaya. Da haka mutum zai sami wato takarda fara mara zane. Yawa zai sami wato zafaran da wato miski ja, zai haɗa su zai zamanto tawada. Sai sami alƙalami sai rubuta shi wannan hatimi mai albarka. Tsakiyar sai rubuta jama'a, ma'ana gashi nan ma an rubuta masa annas. Yauwa, bayan ya abin nan sai ya naɗa takardar da farin zare. Sai lalaba kwalba mai murfi sai ya sa. Yauwa, kafin hakan zai yi bismillah da salatin annabi akan takardar. Sannan zai rubuta wannan hatimi. Yau bayan ya rubuta wannan hatimi, sai ya sa a cikin kwalbar sai ya rufe. Sai mutum ya je inda yake kasuwanci, ko ma dai kasuwancin a gida ne ko ma dai a waje ne, duk gurin kasuwanci kasuwanci ne. To da haka sai mutum ya yi binne a nan ko ƙofar gida ko kuma inda yake kasuwancin nasa. Yau to kullum da safe idan mutum ya fito, yau zai yi addu'a, zai yi salatin annabi, sannan kuma zai karanta wannan salatin, wato salatin Tunajjina. Salatin Tunajjina da yawa 'yan uwa sun sani, wasu kuma ba su iya shi ba. Yau to za su rubuta, za a biya shi ƙafa 41. Yau wato insha Allahu mutum zai yi matuƙar godiya da dariya gurin farin ciki da samun wato jama'a wanda za su ringa zuwa gurin kasuwancin nasu suna bebe shi da samun sababbin baƙi. Eh, wanda insha Allahu jin daɗin hakan ma na san mutum zai turo kati. To da haka muna godiya ga salatin da ya ce mutum zai iya biya shi, duk da 'yan uwa da yawa na san sun iya shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Wannan shine da ake yin sa. Da haka muna godiya da sallama da kuma wato jimirin sauraro da kuke mana. Muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa ga dukkan masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Muna ƙara roƙon addu'o'inku ga mu da kuma iyayenmu baki ɗaya. Fatan alkhairi ga kowa da kowa. Daga ma'abocin wannan tasha wato Dr. Nafi Abubakar Gajimare TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.